A matsayina na shugaban jam'iyya, ba wanda ya mun umarnin a yi 50-50. To mu dai a wajen mu ba mu san wani rarrabuwar kai ba. Kuma duk ɗan jam'iyyar APC ya san ita tsarin jam'iyya ce, duk gwamnan da ya shigo cikin jam'iyya ana ba shi kaso 60, ita kuma wanda ya tara ana ba su kaso 40. Kuma Kano ma ba bambanci, abin da aka yi kenan ko kuma ya fito kenan. Amma da aka zauna, shi gwamna an zauna mitin, da ƙarshe ya naɗa kwamiti a ƙarƙashin shugabancin Sanata Barau. Suka je suka zauna, ya ce su ba da shawarar abin da za a yi. Da aka je aka ba shawara cewa to kashi 50 ɗin nan, a kashi 60 da kuma 40 akwai gyara, sai a juya shi. A duk inda APC take da mukamai a bata kashi 60, inda NNPP take da mukamai, tsohon NPP, a ba su kashi 60. Kuma a kawo gwamna kuma bisa adalcin shi ya yadda da wannan abin da aka kawo. Saboda haka kasan da muka yi mu a Kano ba irin yadda ake yi ba ne gaskiya. A ka'ida shine a wani wajen ma an biyo ANPP, APC ta samu kashi 60, a wani wajen kuma NNPP ta samu kashi 60. Kuma in ka haɗa shi gaba ɗaya ka bige shi lissafin, wato sai ga kasan da aka yi kaso 48 da 52 ne kusan ka ce za ka ƙididdige abin yadda aka same shi. So zancen kashi 60 da kuma kashi 40, gaskiya a Kano dai ba a yi shi haka ba.
A kasancewar kamar yadda ka tabbatar, tsarin idan an haɗa jimilla gaba ɗaya kamar 48 ne da 52. Wani ba zai ga kamar 50-50, ma'ana 50-50 aka yi ba kenan, kamar an sauka da kan wancan tsari na 60-40?
Eh mana, shi mai girma gwamna ne, amma wannan bisa ra'ayinsa ne ya saki damarsa ya baiwa jam'iyyar Legacy wa yan APC ne wanda ya tara. Saboda haka aka yi haka, kusan shi ne cewa kusan 50-50 din aka yi mu a Kano.
Na'am. To wannan ba zai haifar da, tunda an samu waɗanda suke ganin kamar ba su aminta ba a cikin 'yan sabbin APC ɗin nan. Ye wani abu ya kamata a yi kenan watakila wajen su fahimci wannan tsarin da aka zo da shi?
Ta siyasa kenan, ku ce kwa fahimta a siyasa haka ake yi. Amma ba za a wani a gama ba zai fahimta ba. Wani ya fahimta tun da aka fara, wani sai ana cikin tafiya zai fahimta, wani a gama ma ba zai fahimta ba. Sai siyasa ce, kuma kowa da ra'ayinsa, kuma kowa da yadda ke kallon abun. So wannan ba za ka hana mutane tunaninsu da kuma fahimtarsu ba.
Eh, wasu sun ɗauki al'amarin a matsayin kamar umarni ne ma daga sama na cewa lallai sai dai a yi 50-50 ɗin nan.
To ni dai gashi abin da na gaya maka, ko wani umarni ni ba gaya ba, amma ana faɗan an yi umarni ma dai wataƙila wani aka yi, amma dai ni a matsayina na shugaban jam'iyya ba wanda ya mun umarnin a yi 50-50.
Magana ce guda ɗaya a waɗanda suka yi maganganu akan wannan al'amari da ya faru, hassada ce. Idan ka cire hassada, babu wata magana da za ta biyo bayan wannan. Shi kuma ɗayan da ya zo yana magana, wani ya ma sunan shi ne, wani mai atasa atasa, daina sa ka aka yi a fim. Allah ya taimake ka, kanka ya kawo ta ka koma tallan garin ɗan wake. Inda ba don wannan tallan garin ɗan waken ba, ai da yanzu kana nan kana watan gaririya, kana shan wahala a titi. Amma ka zo kana magana wai ba wannan kaza ba, ka daina harkar fim ne, daina sa ka aka yi. Ba wani magana ka daina harkar fim. Ai ba ma sabulu kaɗai ta biya ba, ta yi kwalliyar, ta biya kuɗin sabulu, ta ba su sutura da takalmi da singileti da gajeren wando da ake sa a sunana Hamis Mai Kima, edita ne ni a masana'antar Kannywood.
To Malam Hamisu, a masana'antar Kannywood a daidai wannan lokaci, musamman a wannan wata na Ramadan, ana ganin akwai abubuwa da suke faruwa, wasu jarumai sun samu dama suna samo abubuwa na kaɓaki ana raba wa 'ya'yan wannan masana'anta. To amma a gefe guda wasu suna ganin fa ba wannan abubuwan masana'antar ko 'ya'yan masana'antar suke buƙata ba. Abin da suke buƙata wani abu ne daban wanda ba shi waɗannan mutane suke nemowa ba. Kai kana da wani ɓangare kuma me zaka ce akan haka?
Ai magana ce guda ɗaya a waɗanda suka yi maganganu akan wannan al'amari da ya faru, hassada ce. Idan ka cire hassada, babu wata magana da za ta biyo bayan wannan. Domin duk maganar da suke yi, ba a taimakon 'yan masana'antar Kannywood, ba wannan abin suke buƙata ba, ba shinkafa suke buƙata ba. To a Saudiya ma ana raba shinkafa da azumi, kuma ana so ka ciyar da azumi, ko da ɓarin dabino in ka ba wa mutum ka samu lada. Balle akwai wanda ya tafi da buhu 5, buhu 3, buhu 4, kuma tare da kuɗin cefane. Amma kawai wasu saboda hassada suna daga gefe.
Wala Allah su ba a kira su bane, wala Allah ba a ba su bane, haka kawai sun zo suna kushe wannan al'amari, wai ba wannan abin masana'antar take buƙata ba. To bari mu tuna musu wani abu da idan su sun manta, mu ba mu manta ba, da muke tasowa a cikin masana'antar da suke ganin mu ba kowa bane. Akwai lokacin da gwamnatin tarayya ta ebi wasu daga cikin al'ummar Kannywood ta kai su India domin su je su koyar da ake harkar fim, wani directing, wani producing, wani script, wani kyamara, wani editing. Aka ɗebe su aka kai su wannan guri a wannan lokaci, wannan ƙasa. Da suka je suka koyo, da suka dawowa suka amfanar? Kansu kaɗai suka amfanar. Kuma a cikinsu har da wannan da yake magana a kai, har da shi da yake magana, shi ma ya je Indian, ya je ya koyo abin da ya koyo, amma da ya zo iya kwakwalwarsa ya amfanar, bai amfanar da kowa ba. Kamata yau da suka dawo sai su zo, kamar yadda shi idan ya je karɓo abin arziki yake zuwa ya ba mutane, ya raba al'umma, ba ma 'yan Kannywood ba. Duk magana suke yi dai akan Nuhu Abdullahi, ya je ya samo alkhairi, baka san ta ina ya shiga ba, baka san ta ina ya fita ba, wani faɗi tashi, wace wahala ya sha ya je samo wannan abin alkhairi, kuma bai riƙe ba. Yana da dangi, yana da ƴan uwa, duk ya tsallake su, saboda shi ya yarda da cewa a masana'antar Kannywood ta sanadiyar haka ya samu wannan abin alkhairi, ya zo yake ba mutane. Su maganar da nake maka, da suka je suka koyo, ba wanda suka koya, ba wanda suka taimaka. Sannan akwai lokacin da aka dinga ɗaukan kuɗi jari ana ba wa wasu daga cikin tsakanin mawaƙa da producers da jaruman, aka dinga ba su kuɗi a gwamnatin Goodluck, in ban manta ba. A lokacin me suka yi? Noma suka tafi. Ai ba kuɗi aka baka don ka je kai noma ba, a'a, an baka kuɗi ne saboda ka zo ka ƙara gina masana'antar Kannywood, amma sai suka ɗiba suka tafi noma da shi. To shi wannan menene laifinsa dan ya karɓo ya zo ya raba al'umma? Me laifinsa da za a zo ana cewa wai ba wannan abin ake buƙata ba? To me ake buƙata? Na tabbatar da cewa wanda yake wannan maganar cewa ba shi ake buƙata ba, wallahi azim yana buƙatar shinkafa yanzu haka a gidansa, dan ba za ka samu shinkafa wata ɗaya a gidansa ba. Kawo ko in aka bashi, shi ma yana buƙatar wannan shinkafar. Wannan hassada ce kawai da ƙyashi da baƙin ciki da Allah ya ba wa wannan bawan Allah dama a hannunsa, kuma yake amfani da ita wajen taimakon na ƙasa. Shi baya duba wace jam'iyya kake, masoyin waye, a'a, kawai yake yi. Shi kuma ɗayan da ya zo yana magana, wani ya ma sunan shi ne, wani mai atasa atasa, daina sa ka aka yi a fim. Allah ya taimake ka, kanka ya kawo ta, ka koma tallan garin ɗan wake. In da ba don wannan tallan garin ɗan waken ba, ai da yanzu kana nan kana watan gaririya, kana shan wahala a titi. Amma ka zo kana magana wai ba wannan kaza ba, ka daina harkar fim ne, daina sa ka akai. Ba wani magana ka daina harkar fim. Duk wanda ka ji ya ce ma na daina harkar fim, a an daina sa ka ne. Babu wani magana ka daina harkar fim. Don haka a ƙarshe abin da nake so na ja hankalin mutanen da suke masana'antar Kannywood da al'ummar gari cewa wannan bawan Allah Alhaji Nuhu Jarumi, tun da ake a masana'antar Kannywood babu wanda ya taɓa zuwa ya samo wata dama irin wannan da duk shekara yake zuwa ya taimaki al'ummar masana'antar. Wani taimakon ma sai dai kai mai waya ya yi maka ba tare da ya gaya wa wani cewa ya taimaki wani ba. Su a cikin waɗannan da suke magana, kowa ya san irin taimakon da yake bayarwa, ba wai sai lokacin azumi ba. Ko kafin azumi, wata 2 saura azumi, ya raba shinkafan nan da kuɗi ya bayar. Yana yin taro akai akai, duk wanda ya je taron a tambaye su nawa ake ba su. Ba sa karuwa da bawan Allah nan, amma ku ku zo ku sa shi a gaba kuna ta maganganu akan shinkafa. Domin ba maye ne kai ba, dan ba a baka shinkafa ba, kawai ka zo ka sa mutum a gaba kai ta maganganu yan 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 yan. Domin muna buƙatar shinkafa yawwa, kuma mun ci shinkafar nu, kuma gobe ma in ya ba mu za mu ƙara karɓa. Ko a addini an yarda ka ciyar. Dan haka muna tare da Nuhu Jarumi dubu bisa dubu.
To amma Malam Hamisu, ba za ka kalli kiraye-kirayen da suke yi ba, kai ma ka ɗora na ganin cewa shi Nuhu Abdullahi ya yi amfani da damarsa ya kawo irin wancan abin da suke buƙata, ba wai iya shinkafa ba?
To ai kamar yadda na gaya maka, an riga an kawo musu irin wannan abin, an ba su kuɗaɗe masu nauyi.
Wai ai yanzu tunda shi yana da damar da zai iya yin wannan abubuwa.
Ai damar da zai iya yi, yanzu bari in baka wani misali. Ai ba shi kaɗai ne yake irin wayannan abubuwan ba. Akwai MD Ali Nuhu. MD Ali Nuhu a cikin masana'antar Kannywood yanzu haka, wallahi azim, akwai waɗanda na sani sama da mutum 10 waɗanda wani ya bashi miliyan 5, Wani ya bashi miliyan 3, wani ya bashi miliyan 4, saboda su je su ja jari su fim. Ba wai dan su dawo mai da kuɗin ba, a'a, su su tsaya da ƙafafuwansu su zama mutane domin su taimaki na ƙasa da su. Kuma shi kansa Nuhu Jarumin, mutum nawa ya taimakawa, mutum nawa ya ba irin wannan jarin domin su taimaki kansu, tsaya da ƙafarsu? Yanzu haka gidan TV sun kutukun yake ginawa, Mahanga TV. Suwa zai ɗiba? Suwaye za su amfana? 'Yan masana'antar Kannywood ɗin dai su za a ɗiba a kai wannan gidan su mora. Kuma ba ku san shirin da ake yi yanzu a gaba ba. Wala Allah kai ka yi hanzari ne saboda kai ka amfana baka amfanar ba. Da ka je Indiyan ka dawo, kai kaɗai ka amfani kwakwalwarka. Babu wanda ka taɓa kira yau ka nuna cewa ga layi ɗaya a Indiya na koyo wannan abin, baka taɓa yi ba. Shi kuma yanzu ya je ya fighting, wanda hanya ya bi, ina ya shiga, ina ya fita, ya je ya samu wannan. In fa riƙe, ba wanda zai zo ya ce mai ya karɓo, ba wanda ya isa ya zo ya tume shi. Amma ya yarda da cewar ya bayar, Allah zai ƙara bashi. Kuma wallahi hasada mugun ciwo. Haka za ku ga jarumi, haka za ku ƙyale Malam Nuhu Abdullahi.
A taƙaice, Malam Hamisu yana nuna wa al'umma cewa damar da Nuhu Abdullahi ya samu, kwalliya ta biya kuɗin sabulu a masana'antar Kannywood.
Ai ba ma sabulu kaɗai ta biya ba, ta yi kwalliyar, ta biya kuɗin sabulu, ta ba su sutura da takalmi da singileti da gajeren wando da ake sa a ciki. Babu abin da ba ta yi, saboda mu shaida ne a irin waɗannan abubuwan taimakon da yake yi wa al'umma. Kuma muna ƙara masa addu'a, Allah ya ƙara ƙarfafa masa gwiwa, daga nan ya ƙara ci gaba da tunkuɗo ayyukan alkhairi, ba ma masana'antar Kannywood ba, har da jama'ar da suke wajen Kannywood.